Al-ghafur kuma shine as-satru, ma'ana Allah ka lulluɓe laifina daga idan bayi su gani. To sannan warhamni, kuma ka yafe min tsakanin ni da kai. Domin kowanne daga cikin biyun bawa yana da buƙatarsa. Allah ya rufa maka asiri kana laifi ba wanda ya sani, ba wanda ya gani. Bawa yana buƙatar wannan, ko? To amma idan Allah ya rufa maka asiri dan mutane ba su gani ba, ba fa yana nufin cewa ya yafe maka ba ne, kuma har yanzu matsalar tana nan. To kaga kenan bayan wannan kana buƙatar wani abu kuma. Me abun shine kuma tsakanin kai da shi ɗin ya yafe, ya zama ya rufa ma asiri kuma ya yafe maka, shikenan ciki lafiya baka lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi ya ce babu wani daga cikinku, yana nufin musulmai domin yana magana ne da sahabbai, ya ce face sai Allah ya yi magana da shi shi da shi, babu tafinta a tsakani, kuma Allah zai sanya shamaki ta yadda ba wanda zai gani daga kai sai shi. Idan an je lahira an gama hisabi, 'yan aljanna za su shiga aljanna, to kuma kowa sai Allah ya yi interview da shi one on one, ɗaya da ɗaya. Idan Allah zai gana da kai ba zai bari kowa ya gani ba. Ubangiji zai maka cikakken bayani game da kai, kai ne wane ɗan wane jikan wane, na halicce ka a rana kaza ga watan kaza, mahaifinka wane mahaifiyarka wance, a gari kaza, daga shekara kaza zuwa shekara kaza. Domin mutane sau da dama akan yi irinsu da yawa a duniya. Yanzu in ka tafi wani garin sai ka tarar da wani sunanku da sunanka da nasa iri ɗaya, har da na babanka, amma shi ɗin daban kai daban. To shi Allah duk ya sani da wanda suka yi tarayya a suna da wanda ma suka yi kama. Akwai wani wanda in ka gan shi kamar kai da za a ɓadda kai a kama shi sai a ce kai ne, amma ba garin ku ɗaya ba, ba sunan ku ɗaya ba, amma yadda ka san fuskar ka aka ɗauka aka manna masa. To Allah ya yi irin wannan halittun kuma ya san da su. To dan ya nuna maka kai ɗin nan ya san ka, irin kama a cikin halittarsa kaza ne, wanda kuka yi kama ta fuskar sunan uba ko ta fuskar gari ko ta fuskar kamanceceniya na fuska. Da haka Allah zai baka cikakkiyar data a kanka. To sannan sai ya fara gaya maka laifuffukan da duk duniya ka san kayi su, amma ba wanda ya san kayi su sai kai. Rana kaza ga watan kaza ka aikata laifi kaza, ba wanda ya gani. Bawa ya ce haka ne Allah. To kuma rana kaza ga watan kaza ma ka aikata kaza, ba wanda ya sani sai ni. Ya ce haka ne Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka ga mutum da yana murna zai tafi aljanna, amma idan aka yi wannan interview sai ya firgice, sai ya tsorata, sai ya ɗauka wuta za a mai da shi. To sai Allah ya ce kwantar da hankalinka, satartuha laka fid dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm. A duniya ina sanar na rufa ma asiri, wani abun ko matarka bata san kayi shi ba, kuma a gida kayi shi. Wani abun ba wanda ya san kayi shi duk duniya, kuma ka san kayi shi. Wani laifin ma kai kai a zo a yi ta cikiya, ila har da kai a cikin masu cikiyar dan ɓadda sawu, nan kwa kai ka aikata, kai ka kuntuka. Ta tusa babba a cikin yara ko? Idan babba ya kudige a cikin yara ya tusa, ana waye tusa shi zai fara faɗa, eh nan kwa shi yayi. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya san kowa, ya san komai. Da haka zai gaya maka kai ne wane, kai ne wane, kayi kaza, kayi kaza. Sai ka fara tsorata sai ce kwantar da hankalinka, a duniya ma na rufa ma asiri, ba ban san kayi ba ne, kuma a yau zan yafe maka, ba wanda zai san kayi, wuce abinka. To da haka Allah subhanahu wata'ala ba wanda ya kai shi rufe asirin bawa. An gane ko? Inna Allah sittirun yuhibbu sitra. Allah mai sutura ne ga bayi kuma yana son bawa ya suturta kansa da kansa. Shi yasa yana daga cikin abin da ya fi fusata Allah, ba wai laifi ba, talla da laifin. Mutum ya yi abu Allah ya rufa masa asiri, amma ya zo yana cewa ai jiya na yi kaza, ai jiya na yi kaza. To wannan ya fi fusata Allah sama ma da laifin. Shi yasa manzo Allah ya ce kullu ummati mu'afina illa al-mujahirin. Duk al'ummata Allah yana yafe musu, kuma Allah yana iya shiryar su, amma banda masu fito na fito da Allah da laifi. Sai ce wa inna minal mujahara, abin da ake nufi da fito na fito, mutum ya aikata wani laifi cikin dare ko a wani wajen da ba wanda ya gan shi, ba wanda ya sani, Sai Allah. Allah ya rufa masa asiri, da yayi shiru shikenan, amma shi kuma ya fito yana ne yana wa kansa da kansa tonan asiri da tonan silili. To Allah baya son irin wannan. Wannan yana fusata Allah ƙwarai da gaske, domin tsageranci ne, rashin kunya ne ga Allah. Ba kunyar Allah, ba kunyar bayin Allah, ba kunyar imani. Irin abin da muke gani yau yana yawan faruwa a social media na yaran nan fitsararru, ko dai 'yan fim ko makamantansu, su aikata laifi kuma su zo su yi taiwa kansu cacan baki a tsakaninsu, wannan ya tona asirin wancan, wancan ya bankaɗi wancan. Allah baya son wannan. Matuƙar mutum yana irin haka, to ba ka tsammanin ranar da zai tuba. Allah zai ta nisanta shi da tuba, zuciyarsa za ta yi ta ƙeƙashewa. Wanda duk ɗan adam mai laifi in yana da hankali, fatansa kar ya mutu yana aikata wannan laifin, fatansa ya tuba kafin ya mutu. To amma matuƙar kana haka, to baka kama hanyar tuba ba. Domin yana daga cikin abin da ke sa mutum ya tuba jin nauyi da kunya. Duk lokacin da kake laifi kuma kana jin nauyi, kana jin kunya, to da alamar zaka tuba, da alamar har yanzu batirin imani a zuciyarka bai riga ya gama mutuwa ba. Amma lokacin da ya zama baka kunya kowa, ka zama fitsararre, to baka kama hanyar tuba ba kwata-kwata, baka kama hanyar sulhu da sasanci da Ubangiji ba, to sai ƙyale ka, sai kai ta yi a haka. A ƙarshe sai ka ga mutum yayi mummunan ƙarshe. Allah ya tsare mu. To da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala lallai shine wanda ya fi cancantar bawa ya girmama. Huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira, shi ya fi cancantar a girmama, a ji tsoro, a mutunta, kamar yadda shi ne mafi cancantar ya ji kambayi, banda shi ba mai iya jin kambawa. Wa mai yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubi sai Allah. To da haka manzo Allah ya ce duk da ka san haka, amma baka cewa Allah, Allah ka ji kaina in ka ga dama, Allah ka yafe min in ka ga dama. Manzo Allah ya ce li ya'zimil mas'ala, ɗayan ku ya girmama abin da yake roƙo, ya mutunta shi. To girmama abin da kake roƙa da mutunta shi shine ka nuna abin ya dame ka, ka yi magiya, ka ƙanƙan da kai. To ya nuna ka mutunta abin da kake so a yi ma, kuma ka mutunta wanda kake roƙo ɗin. Fa inna Allah la mukriha la, tare da cewa shi Allah ba a yi mai tilas, ba a yi masa tilas. To in ba ka san ba a yi masa tilas, na me ne cewa in ka ga dama? Cewa in ka ga dama kamar akwai wani isa isa, ka isa da abu, shine kake cewa in ka ga dama. Kamar uwa ce ko uba zai ce da ɗa, to yi in ka ga dama, kaga isa ce, dan ya san baka isa ka ƙetare umarnin ba. To amma shi Allah ba a yi masa haka, ba wanda yake tirsasa Allah, la cikin annabawa wala cikin manzanni wala cikin mala'iku. Duk wanda zai roki Allah girmama shi yake, tsoronsa yake, mutunta shi yake yi. To da haka mu kiyaye wannan. Wannan ma yana daga cikin abubuwan da ya zama wajibi mutum ya kula da su dan imanin sa ya zauna lafiya. Wali muslimin, a wata ruwayar ta Imamu Muslim, wali yu'zimir ragaba, lallai mai roƙo ya nuna girman abin da yake roƙa, ya nuna girman kwaɗayinsa ga abin. Fa inna Allah la yata'azamuhu shay'un a'ta, shi Allah ba wani abu mai girman da yafi ƙarfin ya bayar. Duk abin da ka sani in Allah ya ga dama sai iya baka, idan bai ga dama ba ne ba mai tirsasa shi. To yana daga cikin abin da ke sa Allah ya baka, ka nuna kana so, kuma ka bi hanyar da ake bi wajen roƙo ta ladabi da mutuntawa da girmamawa. An gane ko? To kaga wannan kuma yana nuna maka ka kyautatawa Allah zato. Duk girman buƙata a wajenka ne take da girma, amma shi a wajen Allah fa ba ta da girma, dan ba abin da ya gagara ya maka in ya ga dama subhanahu wata'ala. Ina fata an gane. An ce wani kabila ne, ba zan kama sunan kabila ba duk da na sani. Wai sai ai ya je wajen boka, yana so a yi masa sarkin ƙabilarsu na garin Kano. Kun san galibi ƙabilun da suke zaune a garin Kano wanda ba 'yan Kano ba, ai suna da sarki ko? A ce sarkin kaza, sarkin kaza, sarkin kaza. To shi sai yake so a yi masa sarkin 'yan ƙabilarsa na Kano. To amma yana ganin abin kamar ba zai yiwu ba. To shine sai wani ɗan koren wani boka ya ja shi, sai ya kai shi wajen bokan. To shi kuma bokan irin talakan bokan nan ne ma matsiyaci, ga tsiyar duniya ga tsiyar lahira, ya rasa imani kuma bai da kuɗi. Tsammaninsa in ya zo za a ɗan bashi ‘yar 1,000, ‘yar 2,000. To kawai shi wannan ƙabilar da ya zo Bayan ya faɗi buƙatarsa sai ya kawo abin sadaka 20,000 sai ya ba boka. Sai boka ya rikice, ya ce duk wannan ka bayar? Ya ce ƙwarai kuwa, kai dai a yi addu'a wasu ma za su zo. To shine shi kuma boka saboda kiran ruwa da kiran kasuwa sai ya ce kwantar da hankalinka, ba ma sarkin ƙabilar ku za a yi ma ba, sarkin Kano za a yi ma. To shi da shi wannan ƙabilar ya sabata baki ce kai ba masa wa Allah ba, ma'ana abin ya yi girma ai, a ce a ɗauko kujerar Kano a bashi gaba ɗaya, ai kamar an matsa wa Allah, a dai bashi a dai. To kaga banza ya kori shashasha ko? Sauna kira mana shashasha, in kaga wawa ku taho tare. To da haka dai Allah duk girman buƙatar ka kar ka ji nauyin gaya masa, tare da ya fi ka sani. Amma me hikimar faɗa ɗin? Domin faɗa ita kanta ibada ce. Duk wani mai roƙo kafin ya roƙo Allah ya fi shi sanin me abin da zai roƙa. Amma wani zai iya cewa to in ya sani me yasa zan gaya maka, zan gaya masa? A'a, shi ma gaya masan ibada ce. Yanzu tun kafin a haife ka Allah ya san wuta zaka ko aljanna. To kuma shikenan da ka zo duniya, tunda Allah ya san makomarka, ya riga ya rubuta, sai ka ce to shikenan kawai bari in bashi yayi abin da ya ga dama, kan yi aiki. A baka fahimci rayuwa ba. Ina fata an gane. Sahabbai da annabi ya gaya musu inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan misla dhalika har zuwa ƙarshe, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira. Mutum zai yi aiki irin na 'yan aljanna sai ya rage saura kaɗan ya bar duniya, sai ya canja ya koma aikin 'yan wuta, kuma sai ya je shiga wuta. Kamar yadda wani zai daɗe yana aikin 'yan wuta sai ya zama saura kaɗan ya bar duniya, kuma sai kaga ya shiryu sai aiki na 'yan aljanna sai ya je shiga aljanna. Sai sahabbai suka ce idan ya rasulallahi fa fimal amal, tun haka ne ya ma'aikin Allah, Allah ya gama rubuta sakamako, ya gama rubuta makoma, to dan me za mu yi aiki? Sai annabi ce a'a, kar ku ce haka, e imalu fa kullum muyassarun lima khuliqa la, ku dai ku je ku yi aiki, kowa zai yi aiki ne irin na gidan da aka zaɓan masa. Idan kai kafiri ne wuta za ka shiga, ko ka so kai aikin aljanna ba za ka iya ba. Sai ka ga aikin 'yan aljannan kaɗan ne amma ya gagare ka, na wuta ko mai girma ne amma kana iya yi, saboda ita ce mai makomar, wal iyazu billah. Yanzu ka kalli sallah, wani yau shekararsa 40, 50, 60 bai taɓa sallah ba, kuma bai taɓa sha'awar ya yi ta ba, amma duk wata rawa da tumbele da iskanci ya iya. To da wannan rawar da sallah me yafi wahala? Rawar. Amma waccan ba ta yi masa wahala ba, wannan ta ne masa wahala. Yanzu ka kalli wani ya haddace Qur'ani juz'u amma kaɗai ya kasa, amma duk waƙoƙin duniya da shiririta da shirme yana ya haddace. Yanzu wata waƙar da ya haddace tsawonta ya kai daga sabbu zuwa minal jannati wan nas, amma ta yi masa sauƙi, karatun sabbu kuma ya masa wahala, saboda babu rabo. Ita aljanna ko da kuɗinka sai da rabanka. Allah ka sa muna da rabo. Da haka shi yasa duk wanda ya san Allah kullum roƙonsa yake da magiya da kwantar da kai akan ya bar shi da imaninsa, kar ya canja shi, ya bar shi nasa komin juyawar zamani. Kai yana daga cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Allah in ka san in na kai gobe zan gamu da matsala wacce za ta taɓa min imani, Allah ka kashe ni yau, kar ka kai ni gobe. Saboda me amfanin goben babu imani? Ba ta da amfani. Bahaushe ya ce me amfanin baɗi ba rai? Ba ta da amfani. To da haka wannan kenan. Da haka dai shi Allah subhanahu wata'ala babu abin da ya gagare shi ya ba bawa, amma ya rage shi bawan ya nema kuma ya bi ta hanyar da ake nema ɗin, ta hanyar mutuntawa da girmamawa da yin riko da sababi. In ka yi ba abin da ya gagara Allah ya baka. Domin Ubangiji a hadisi kudusi ya ce ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani. Ina duk inda bawa na ya zace ni kuma ina tare da shi in yi ambace ni. Idan kana jin Allah zai maka wani abu ko mun girman sa, kuma kai riko da sababi kuma ka roƙe shi, sai ma. Amma da zarar zuciyarka ta nuna maka kai ai biya wannan ma ba ma zai yiwu ba, to sai Allah ya baka da ba zai yiwu din ba. An gane ko? Amma duk girman matsala wallahi in dai zaka kyautata wa Allah zato, ka roƙe shi da zuciya ɗaya, Allah kai min, na san za ka yi min, magana ta ƙare, kawai ka jira lokaci. Amma ko mun ƙanƙantar matsala in zuciyarka ta yi rawa, anya kuwa To shikenan sai Allah ya baka. An gane ko? Shi yasa masu hikima suka ce ala qadari azmil mar'i ta'til azaimu wa ta'ti ala qadari al-karimil makarim. Gwargwadon azamarka gwargwadon yadda zaka rinka samun manyan abubuwa, gwargwadon gazawarka da kasawarka gwargwadon yadda zaka kasa samun abubuwa. Na ba ku labarin wani mai wuridi ko na neman kuɗi, aka ba shi wuridi yana ta ja, yana ta ja, yana ta ja. Labarin Baba Sudani. Aljanin ya bayyana gare shi, da ya tsorata aka ce me kake so? A madadin ya ce arziki sai ya ce aski. Sai aka ba shi zabira, aska, jaka aski ta wanzaman da. Kaga ba shi kenan ba, tunda aski kake so ka je kai ta tayi. Amma inda da gaske ne da aljanin ya bayyana sai ya ce shugaban ƙasar Najeriya nake so in zama. In zai iya bashi ba sai ya bashi ba. To amma Allah subhanahu wata'ala ba abin da ya gagara ya baka in ka roƙe shi. Allah ne yake fito da ɗan kurkuku ya mai da shi shugaban ƙasa. In banda Allah waye isa wannan? Wanda da hukuncin kisa ma za a yi masa, matacce ne ya fidda rai da rayuwa, amma Allah ya fito da shi daga kurkuku ya bashi ƙasa. Allah ke wannan. Wani abun mamaki da na taɓa karantawa, duk da abin ya ɗau tsawon lokaci na manta. Sarkin Habasha Najashi, sanadiyar zamansa sarki, shi fa bawa ne, an aike shi bakin ruwa ya je ya ɗebo ruwa irin yadda ya saba. Zai je ya ɗebo ruwa ya kawo mai gidansa ya cika masa randuna. Da Allah ya so ya mai da shi sarki a garinsu a lokacin ana rigimar sarauta, ‘ya'yan gidan sarauta kowa ya ce sai shi, kowa ya ƙi haƙura. Sai Allah ya so ya raba gaddama cikin sauƙi. Sai suka ce to shi kenan yanzu tun da haka ne kowa ya ƙi yadda, kawai a je ma bakin ruwa duk wanda aka tara kawai a bashi. Shi kuwa ya tafi ɗebo ruwa, ya tafi a bawa ya dawo a sarki. Kawai aka je aka yi kicibis da shi, shi kaɗai da tulinsa ya zo ɗeban ruwa. Me ya kawo ka ɗiban ruwa? To kuma shi kenan, shi fa muka ce duk wanda aka samu shi ne sarki, to ranka ya daɗe. Shi kenan aka ɗauko shi a doki. In ba Allah ba wa zai wannan? Shi yasa Bahaushe ya ce dare ɗaya Allah kan yi bature. Allah ne kaɗai yake iya wannan. Dare ɗaya ya mai da talaka kasur gumin mai kuɗi. Ba wai mai kuɗi ba fa, hamshaki a dare ɗaya Allah yana iya wannan. Kana zaune kawai a ce maka ga wani attajiri zai mutu, ya yi wasiya ya ce a kawo maka miliyan 1. Eh, ƙwarai kuwa. Akwai wani malami daga cikin malaman, ba zan faɗi sunansa ba, a wata jiha daga cikin jihohi, wani mai arziki zai mutu, kwata-kwata shi bai ɗauka ma zai mutu ba. A Abuja kawai rashin lafiya ta kama shi kaza kaza kaza, yana sallah a masallacinsa a garinsu. Kawai jikinsa yake gaya masa kamar ba zai tashi ba, irin gajeren zazzaɓin nan fa. Kawai ya kira 'ya'yansa da me ce ku bani biro da takarda, ya rubuta ya ce in na mutu a ba malam biliyan 1. Kuma wallahi ta bayu. To in ba Allah ba zai ma wannan? Allah kaɗai zai iya maka wannan. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Allah shi yake azurta ka ba tare da kayi tsammanin arzikin ba zai zo maka. Wa yarzuquhu min haisu la yahtasib. Ya kawo maka arziki ta inda baka tsammani. Shi yasa in kana so ka zauna lafiya, ka rayu da yanci, ka rayu cikin kwanciyar hankali, duk tunaninka ya bar 'yan adam ya koma wajen ubangijin 'yan adam, domin nan ne mai cin. Amma sai ka gama zaton wane zai ma, a ƙarshe sai ya ba da kai. Sai ka gama tunanin wane zai baka, a ƙarshe sai ku ɓata, sai ya nemi ku yi faɗa ma don kai ya baka. Ai kaga kayi asara. Amma in ka ta'allaka da Allah, to shi daman abin da yake so ma kenan. Shi yasa wani mai hikima ya ce la tas'alanna baniya adama ko bunayya adama hajatan wasalil ladhi abwabuhu la tujabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Karka yadda ka rinka roƙon ƴan adam wani abu, za su ba da kai. Sai kana tsammanin za su yi maka roƙa su ce ba za su iya ba, kuma za su iya, su ce ba za su baka ba, kuma za su suna da shi. Saboda ƴan adam ƴan adam ne, duk inda suke sunan su ƴan adam. Shi ɗan adam duk kyautarsa, duk karamcinsa, duk ƙaunar da yake ma, in yau ya baka, gobe ya baka, jibi sai kaga ya ɓata rai. Saboda shi haka Allah ya yi shi. Allah bai yi shi ya iya jurar bani ba. Ba mai jurar bani na ɗan adam sai wa? Sai Allah. Shi Allah ne saboda karamcinsa ya kai karamci, in baka ce ba ni ba ma fushi yake da kai.
Saboda akwai abin bayarwa kuma ba a da buƙatarsa. Ta wani alaramman mu Ibrahim Yahuza Bauchi, wata addu'a da yake yana burge ni, sai ce Allah kai ne mai abin buƙata ba ka da buƙata. Allah mu kuma mu ne mabukatan da ba mu da abin buƙata, Allah ka biya mana buƙata. Ai magana ta ƙare. Shi Allah duk abin da kake tunani na buƙata yana da shi, amma kuma bai da buƙatar. Shi kuma ɗan adam yana da bukatu tili-tili, kaya-kaya, amma kuma bai da abin buƙatar. Wata buƙatar taka ta kuɗi ce, ba kuɗin. Ga biki ba zanin ɗaurawa kenan ko? Wata buƙatar ka ta lafiya ce, ba kuɗin magani. Wata buƙatar ka ta kaza ce, ba kazan, ta kaza ce, ba kazan. To amma shi Allah komai akwai, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu. Allah ya ce komai taskarsa muke da shi. In an ce taska tafi ƙarfin rumbu, tafi ƙarfin suto, komai muna da shi ba iyaka. Wa in min shay'in, komai da kuka sani, illa indana khaza'inuhu, muna da shi ba iyaka. Wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, amma ba ma saukarwa sai yadda muka ga dama, gwargwadon buƙata. Allah bai gagare shi ba ya azurta kowa a duniya, kuma ba zai ragu da komai ba. Amma baya zuba arzikin, domin in arzikin ya yawa zai zama barna. Da haka wani wajen sai kaga Allah ya riƙe tattalin arzikin ai ta tsitsitsi, wani wajen kuma sai ya sake shi ya yalwata, wani wajen ai ta haƙa ƙasa a ƙi samun ruwa, wani wajen kuma ruwan ya damu mutane sai da ciko. To haka Allah yake, komai Allah yana da shi, amma yana sanya shi gwargwadon buƙatar bayi, domin komai idan ya yawa zai iya cutarwa. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce fihi masail, wannan babin a cikinsa akwai mas'aloli, ma'ana abin da ya kamata mu kasa hankalinmu mu lura da shi. Al'ula, mas'ala ta farko, annahyu anil istithna'i fi du'a, an hana yin togaciya a addu'a, togaciya ta in shi'ita, Allah kai mun in ka ga dama. To wannan in din shine istisna, an hana yin sa addu'a. Ko ma wace iriyar addu'a ce, ba wai sai iya wanda aka faɗa a hadisi ba, ta gafara ko rahama, a'a, ko arziki ne ka ce Allah ka bani arziki in ka ga dama, ba a faɗa. Allah ka bani lafiya in ka ga dama, ba a faɗa. Allah ka sa in ci jarabawa in ka ga dama, ba a faɗa. Allah kawai sa in ci jarabawa. Allah ba ni arziki mai amfani. Allah ba ni ka, shine kawai. Ina fata an gane. الثانية مسألة تبيو بيان العلة في ذلك. Dalilin da yasa aka hana haka an faɗa a cikin hadisi shine shi Allah ba a tirsasa shi. Fa inna Allah la mukriha la, Allah ba yi da mai masa tilas. An gane ko? Wa yake faɗar wannan? Manzo Allah fa ya faɗa, Allah ba a yi masa tilas. Amma yau da yawa daga cikin shehunnai zaka ga idan suna magana da Allah sai kaga kamar wata isa suke nuna masa. Ko wani abu kaji Allah ya ce sai zan yi kaza, to falala ce ba tilas ba ne. Da ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, mun ci alwashin sai mun taimaki muminai, ba wai fa dole ba ne, falala ce. An gane ko? Da haka Allah saboda girmama bayinsa muminai da ƙaunar da yake musu, ya lizumta wa kansa wasu haƙoƙi a kansu, ba dan dole ba, ba bashi suke bin sa ba, falala ce, rahama ce, jin ƙai ne, girmamawa ce. Ubangiji ya ce tabbas sai ya taimaki mumini, tabbas sai ya taimaki mai taimakon addini, tabbas sai ya yi kaza. Wannan shi ya ɗora wa kansa, ba wani ne ya ɗora masa ba. Ba kamar haƙƙi ne na tsakanin mutum da mutum ba, wani ya baka bashi ya ce dole sai ka biya shi, kaga haƙƙinsa ne, dole ka biya shi. To shi Allah ba haka ba ne, ba wanda yake bin sa bashi. Da haka wannan haƙƙi ne da Allah ya ɗora wa kansa na falala, ba na wajibi ba. Da haka shi Allah asali ba a tursasa shi. An gane ko? Domin kowa ƙasansa yake, shi ko sama yake da kowa subhanahu wata'ala. الثالثة مسألة أكو قوله فإن النبي صلى الله عليه وسلم ديتي ليأزم المسألة، lalle ɗayan ku dai ya girmama abin da yake roƙa, yamna ce wajen roƙon. Wannan shine asali, amma ba yana yi tare da nuna rashin damuwa ko rashin ko in kula ba. Hasali ma yana daga cikin abin da ke ja Allah ya ki karɓar addu'a ka, rashin ɗaukan abin da kake roƙon kai kanka da muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Tirmidhi ya ce ud'ullah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku rinƙa roƙon Allah kuna masu sakankancewa da zai amsa muku. Sai ce wa alamu, ku sani, anna Allah la yastajibu du'a, Allah baya karɓar addu'a Min qalbi rajulin ghafilin lahin, daga zuciyar mutumin da yake marafkani mai wasa. Kana addu'ar amma kana wasa wasa addu'a, to Allah ba zai saurare ka ba. Irin abin da zaka ga yan bid'a suna yi, falaki da nasi kaba goma goma kan kai ɗaya sun ƙara aiko wata. Da kaga ƙarya ce wannan, wasa ne kawai. Ya laɗifu 129 kan kai taran an sake ɗora wata. Shi yasa fadawa su da ba sa karɓar wargi, in an ce salati goma goma ga annabi su ce a sarki ɗaya zai yi, tunda kuma a sa kuke, sarki ɗaya zai yi, yayi yawa. To ba wai yawan ba ne ba, asali ma wasa ne. Na taɓa ganin wani ɗan irin wa'azin turmi ɗin nan na kasuwa, wai zai ba wa wannan abin da ake yi na wasa da addu'a kariya. In an ce a yi 10, wani kan ai bi ma, sai kaga an sake cewa a yi. Sai ce wai ai akwai waliyan Allah, su bakin sahara ne ba iyaka. Kaga wannan ai rainin hankali ne, su buɗe bakin mu gani. Duk ɗan adam Allah ya faɗi harshen da ke cikin bakinsa, sai dai in kai maciji ne kake da biyu ko damo. Amma Allah ya ce alam naj'al lahu ainaini, sai ya ce wa lisanan wa shafatain. Ba mu muka sa ɗan adam ido biyu ba? Ɗan adam yana da ido sama da biyu? In yana da ido sama da biyu ya zama me? Ya zama ba ɗan adam ba, wata halitta kuma kenan. Wa lisanan muka sanya masa harshe ƙwaya ɗaya ƙwal, wa shafataini muka sa masa labba guda biyu na sama da na ƙasa. In ya zama harshen sa ba ɗaya ba, to ba mutum ba ne, ya zama maciji, shine mai harshe biyu, ko damo da Bahaushe yake cewa mai harshen damo. Harshen damo shine biyu sama da ɗaya, za ku ga yana jeho su, wannan yayi nan, wannan yayi nan. To da haka wannan kawai ƙarya ce, wasa ne da addu'a. Annabi ya san akwai masu wasa da addu'a, kuma wasa da addu'a yana jawo dalilin da ake kin amsa ta. Da haka manzo Allah ya ce wa alamu, ku sani, annallaha, shi Allah, la yastajibu du'a, baya karɓar addu'a, min qalbi rajulin, daga zuciyar mutumin da gafilin yake marafkani. Ana addu'a ma hankalinsa yana wani waje, suna addu'a suna wasan su. In a wajen ɗaurin aure ne ana ta kawo addu'a amma ana rububin ɗiban alawa, kai ka san ba addu'a ce a gaban su ba, shirme ce kawai. Lahin kuma suna wasa suna wargi. To lallai yana daga cikin ka'ida da sharuɗan da za ka yi addu'a amsa maka, ka zama jajirtacce, ka zama mai natsuwa, ka zama mai tara hankali, ka zama mai abin da kake faɗa a bakinka zuciyarka tana hararo ma'anarsa. Wannan shine kayi ta'azimul mas'ala, li ya'zimil mas'ala. An gane ko? Wal yu'zimir ragaba. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, i'zamur ragabati, girmama kwaɗayi da nuna damuwa da abin da kake roƙa. Shi ma yana daga cikin abin da wannan darasi ya karantar da mu, kuma yana daga cikin asbabu al-ijaba, sabubban da suke janyo a amshi addu'arka. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, at-ta'lilu li hadha al-amri, faɗin dalilin da yasa aka ce haka shine fa inna Allah la yata'azamuhu shay'un a'ta. Abin da yasa aka ce ka mai da hankali in kana addu'a, kuma ka nuna damuwa, kuma kar kai amfani da lafuzza na rashin darajawa da rashin girmamawa, saboda shi Allah babu buƙatar da tafi ƙarfin ya biya. Babu buƙatar da tafi ƙarfin ya biya. Duk girman buƙata, in dai zaka roƙe shi da kiyaye ladabin roƙo, to bai gagare baka ba, subhanahu wata'ala. Babun la yaqulu abdi wa amati, babun da yake nuna mutum ba zai ce da bawansa abdi, bawana ba, in namiji ne. Haka ba zai ce da baiwarsa amati, baiwata ba. Yayi amfani da lafazin abdu ko lafazin amatu, domin lafazin abdu ana nufin bawa, to amma ba wanda ya cancanta a yi masa amfani da wannan kalma sai Allah, domin shine asalin ubangijin bayi. Idan Allah zai ce wa bawansa abdi, to kai wanda ba kai ka halicce shi ba, kai ma ya kamata ka ce masa abdi? A'a, ko da bawanka ne, to amma bautar da yake maka ai ba irin ta ce ta Allah ba. Shi Allah halittarsa ya kai, ko ba halittarsa kai ba, kila siyansa kai. Shi Allah shi ya samar da shi daga babu, kai ko ba kai ka samar da shi daga babu ba. Da haka ko da bawanka ne, to kar kai amfani da kalmar abdu. Shi yasa za ku ga sai dai a ce Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulmalik, Abdu, Abdu, Abdu kaza, a jingina wa Allah ubudiyya. To haka nan in mace ce, Amatullahi, Amatur Rahman, Amatur Rahim, Amatu kaza, A jingina ta zuwa ga Allah ubangijinta na gaske. Kamar yadda Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan. Daka dukkaninsu bayin Allah ne. To daka ba a cewa abdi ga bawa na, a'a, ba a cewa amati ga baiwata, a'a, da wannan lafazi sai dai a yi amfani da wani lafazin wanda za mu ji wanda shari'a za ta faɗa. An gane ko? Shi yasa a madadin haka mu a Hausa sai dai ka ce yaro na, yaro na. An gane ko? In ka ce yaronka, ai an san a Hausa dai irin ta Kano ba wai ɗan da ka haifa ba, wanda yake ƙarƙashinka, sawa'an siyansa kai ka ‘yanta shi, a'a barance yake maka, ya maka aiki ne na neman kuɗi kana biyan sa, to dai yaro na wannan yayi. Amma bawa na, haba ka ɗebo da girma. Allah ya ce bayina, kai ma ka ce bayina. Allah ya ce ya ibadi, kai ma ka ce abdi, a'a bai dace ba. To wannan duk yana daga cikin koyarwa ta shari'ar musulunci, wanda hatta wasu kalmomin sai an gyara maka, sai an ɗora ka akan saiti. Ga kalmar da zaka faɗa, ga kalmar da zaka faɗa ba, ga kalmar da ko ka faɗe ta kai ba manufarka lafazinta ba, to amma dai ka guji lafazin dan a zauna lafiya. Duk wanda zai ce bawa na, ai ba yana nufin daman shi ya halitta ba. To amma duk da haka bai kamata abin da Allah zai faɗa kai ma ka faɗa ba, saboda Allah ba sa'an ka ba ne ba. Ina fata an gane. To kaga da wannan zaka gane irin yadda wasu shehunnan ɗariƙa suka shawo tafi ƙarfin cikinsu, shirka ƙarara a bakinsu. Allah yana cewa subhani, shi ma ya ce wai subhani, ko ana cewa Allah subhanaka Allahumma, shi ma a ce subhanaka wani. Domin akwai shehunnan ɗariƙa wanda in ka bi littattafansu suna yi wa kansu da kansu zikiri. Mutum yana yi wa kansa da kansa wai tasbihi, wai subhani subhani, tsarki ya tabbata gare ni, tsarki ya tabbata gare ni. Ko kuma ka ji wani yana cewa subhanaka Abdul Qadiri, tsarki ya tabbata ga Abdul Qadiri. Wannan shirka ce karara. Tasbihi haƙƙin Allah ne. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Daka tasbihi haƙƙi ne na Allah. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Wa qul alhamdulillahi wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Kaga at-tahmid wa tasbih haƙƙi ne na Allah. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfirunahu wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma. To daka dai akwai kalmomin da mutane suna faɗa, shari'ar musulunci ta zo ta sassaita musu layi, ta sassaita musu sahu, banda cewa kaza a ce kaza, banda cewa kaza a ce kaza. Wannan suna daga cikin su. Malam ya ce fi sahihi, ya zo a cikin ingantaccen hadisi, an gane ko, wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihinsa hadisi mai lamba ta 2552, Muslim a cikin sahihinsa hadisi mai lamba ta 2249. An Abi Huraira, daga Abu Huraira Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yaqul ahadukum, kada ɗayanku ya ce, at'im rabbaka, ciyar da Ubangijinka. Mana bawa in zai kai wa ubangidansa abinci, wani lokaci sai kaga an wanda zai aike shi ya kai abincin sai ce at'im rabbaka, je ka kai wa ubangidanka abinci. To kalmar ubangidan sai su amfani da rabbu, wanda kalmar rabbu suna ne daga cikin sunayen da ake gaya wa Allah. Rabbana atina fid dunya hasana, rabbana innana sami'na, rabbana innaka man tudkhilin nar, rabbana rabbana rabbana. Kaga kalma ce da ake gaya wa Allah. Daka shi ma mai bawa, ubangidan bawa, ba bawan ba zai ce da shi rabbi ba, Ubangiji na, domin kalmar rabbu Allah ake gaya wa ita, bai kamata a gaya wani ba. Kai ma sai dai ka ce da shi sayyidi, shugabana ko mai gidana, amma ba Ubangiji na ba. Ubangiji kam Allah ne, an gane ko? Da haka manzo Allah ya ce kada ɗayan ku ya ce da bawa at'im rabbaka, je ka ciyar da Ubangijinka, ma'ana kai wa mai gidanka abinci. A'a, ko ya ce waddi rabbaka, je ka ka zuba wa Ubangijinka ruwan alwala.
Yayi alwala. Manzo Allah ya ce duk ku faɗi haka. Wal yaqul, sai dai ya ce sayyidi wa maulaya, mai gidana uban ɗakina, amma kar ka ce Ubangiji na, domin Ubangiji Allah kenan. Ina fata an gane. Su Larabawa duk suna faɗar wannan. Bawa yakan ce da mai gidansa rabbi, Ubangiji na. To a madadin ya ce rabbi sai dai ya ce me? Sayyidi. An gane ko? Sayyidi. Ko ya ce maulaya, amma kar ya ce me? Rabbi. An gane ko? Da haka ya ce wal yaqul sayyidi wa maulaya wala yaqul ahadukum. To haka nan shi kuma ɗayanku daga cikin iyayen gijin bayi kar ya ce abdi wa amati, bawa na baiwa ta, a'a. Wal yaqul, shi kuma ya ce fataya wa fatati wa gulami, fataya yaro na, fatati yarinyata, wa gulami barana. An gane ko? Ko mai mun aiki, ko wanda yake ƙarƙashi na. To duk waɗannan kalmomin in ka faɗa babu laifi, amma ka ce da shi abdi, bawa na, to wannan bai kamata ba. Wannan ababin tashihul alfaz, gyara lafuzza wanda mutum zai faɗe su ciki lafiya baka lafiya. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana haɗarin kalmomi. Yau wata kalmar ƙwaya ɗaya zaka faɗe ta ba tare da ka ankara ba, a sanadiyyarta in Allah ya fushi da kai sai ya ɗaure ka a wuta shekara 70. Kuma shekara 70 ɗin ba fa irin ta duniya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sau da dama mutum yakan faɗi kalma ɗaya tak, amma kalmar ta fusata Allah, Allah ya fusata da shi, a sanadiyyarta sai Allah ya hukunta masa zaman wuta shekara 70. To kaga kenan kalma tana iya jawo mutum ya shiga cikin fushin Ubangiji, kuma ko da ba manufarsa ita ba, to amma sakacin me yasa ya faɗe ta. Shi yasa wannan yake lizumta maka duk abin da zaka faɗa ka tsaya ka tauna. Me yasa Allah ya baka hankali? Dan ka rinka auna me maganganunka da dukkan sauran ayyukanka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ku sani duk abin da kuke faɗa muna rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Shi yasa Bahaushe ya ce baki shike yanka wuya, baki shike yanka wuya. Kuma tsalle ɗaya mai sa a faɗa rijiya, amma sai ai dubu ba a fito ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gaya wa Mu'azu kayi kaza kayi kaza kayi kaza, bayan Mu'azu ya tambaye shi gaya min abubuwan da zan yi wanda za su kai ni aljanna su nisanta ni daga wuta, sai annabi ya ce kayi kaza kayi kaza kayi kaza. Duk bayan ya gaya masa sai ya zaro harshen sa ya riƙe, sai ya ce kuma kai hankali da wannan, kuffa alaika haza, domin sai ka shekara kana sallah kalma ɗaya tak daga bakinka sai ta rusa sallarka ta shekara 1000, kalma ɗaya. Da haka manzo Allah ya ce da Mu'azu kai hankali da wannan. Sai Mu'azu yayi mamaki ya ce ya Rasulullah, a inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi? Ya ma'aikin Allah, yanzu duk maganganun da muke faɗa ana rubutawa, za a yi mana hisabi? Sai annabi ya ce sakilatka ummuka, kai kwa mahaifiyarka ta yi wabanka, ma'ana akwai lusari. Wannan kalma ce da Larabawa suke gaya wa junansu ba dan suna nufin lafazin ba. An gane ko? Kamar yadda mun sha buga misali, kamar zagi ne da shege ga Bahaushen Kano. In ya ce maka shege ba yana nufin mara uba ba, a yana nufin me? Ƙwararre. Shi yasa da lokaci har malami sai a ce wani shegen malami, yana nufin ƙwararre ba mara uba ba. To su Larabawa suna da kalmomin da suke gaya wa junansu, ba ma'anar lafazin ba shi suke nufi ba. Dan manzo Allah ya ce uwarka ta yi wabanka, ma'ana da ma barin cikinka aka yi ba a haife ka ba. To su in sun faɗa a yaran su wani abu suke nufi ba lafazin ba. Dan kar ka faɗi wannan ka ɗauka to kenan annabi ya yi zagi, to kenan annabi ya baya son Mu'azu, ba haka ba ne. Kamar kai ne da kakakka kuna wasa ta ce ɗan asaraki, ba tana nufin asararre ko ta tsine maka ba. A'a, wata kalma ce da a al'ada babba yana iya gaya wa yaro ko dai dan zolaya ko dan wasa ko dan yayi wani abin ban mamaki. To shine annabi ya ce da Mu'azu sakilatka ummuka, kai mahaifiyarka ta yi wabanka, ma'ana ina ma barin cikinka aka yi ba a haife ka ba. Haka lafazin yake nufi, amma ma'ana ba haka suke nufi ba. Manzala ya ce wa hal yakubbu an-nasa fin nari ala wujuhihim aw ala manakirihim illa hasaidu alsinatihim. Yo akwai ma abin da ke danna mutane a wuta. In kaga mutum a can ƙasan wuta ana ta gurza hancinsa, ana ta gurza goshinsa, bakinsa ya ja masa. Ma'ana baki sau da dama shi ke jefa mutum A cikin bala'i, a cikin halin kakanika. Idan haka mu kiyaye. Mala ya ce fihi masail, wannan babin a cikinsa akwai mas'aloli, abubuwan da ya kamata mu tara hankali mu fahimta. Al'ula, mas'ala ta farko, annahyu an qawlihi abdi wa amati. An hana mutum ya ce da bawansa abdi da lafazin abdu, ko amati ya ce da baiwarsa amati da lafazin amatu, sai dai ya amfani da wani lafazin ba wannan ba, kamar fataya, fatati, gulami, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. An gane ko? الثانية مسألة تبيو لا يقول العبد شيما باوان بزي ce wa mai gidansa ba rabbi ubangijina, a'a. Wala yuqalu lahu, kuma ba za a ce da bawa ba at'im rabbaka, je ka ciyar da Ubangijinka, ma'ana kai masa abinci. Ba a faɗa haka, musulunci ya hana. Amma duk larabawa da kafin zuwa musulunci suna faɗa, je ka ciyar da Ubangijinka, ma'ana kai wa mai gidanka abinci. An gane ko? الثالثة مسألة أكو تعليم الأول قول فتايا وفتاتي وغلامي. Koyarwa a matakin farko na faɗar fataya ko fatati ko gulami. Wannan koyarwa ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutane dangane da yadda za su kirayi bayinsu. Ka ce da bawanka fataya, an gane ko? Ko ka ce da shi gulami, baiwarka ka ce da ita fatati, an gane ko? Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, ta'alimu Thani, koyar da na biyu. Qauluhu, ma'ana al-awwal a can da ake nufi ta'alimul awwali, koyar da shi mai gidan bayin ga sunan da zai kira bayansa da shi, fataya ko fatati ko gulami. Nan kuma ta'alimu Thani, koyar da shi na biyun, shi bawan kenan, shi kuma ga yadda zai kira mai gidansa. Qauluhu, ya ce sayyidi wa maulaya, shugabana ko uban ɗakina. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, at-tanbihu lil muradi, faɗakarwa dangane da abin da ake nufi. Wa huwa tahqiqut tauhidi, shine tabbatar da tauhidi hatta fil alfazi, har a furucin baka, har a kalmomin da muke faɗa mu rinka kaɗaita Allah cikin abubuwan da muke gaya masa, kar mu rinka haɗa shi da bayi. Bayan ka kaɗaita Allah a zuciyarka, to kuma ka kaɗaita shi a cikin me? Kalmomi, kalaman bakinka. Kalma kaza ana gaya wa Allah, kar a gaya wa kowa. Manzo Allah ya ce da a ce zan ce da wani a duniya khalili, to da Abubakar zan gaya wa. Amma me yasa ba zan gaya wa Abubakar ba? Saboda ina gaya wa Allah. Law kuntu muttakhidan khalilan lattakhadtu Aba Bakrin, walakinna sahibakum khalilur Rahman. Manzo Allah ya ce da zan riki wani in ce da shi badaɗayina, to da Abubakar zan gaya wa, amma ba zan gaya masa ba. Saboda me? Saboda maganar abokin maganar taku yana nufin shi badaɗayin Ubangiji ne. To ka ce kana son Allah ma kana son wani, shirka ce. Ka haɗa Allah ma da wani a soyayya shirka ce. Kai ko a lafazin baka ɗin, ko da ta kowa ta bambanta, ba a so. Shi yasa Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Cikin gama garin mutane akwai waɗanda suke riƙar wasu suna son su irin soyayyar da ake wa Allah. Ba fa ce aka yi ba sa son Allah ba, amma inda matsalar take, yadda yake son shehunsa haka yake son Allah. Yadda yake karɓar umarni daga wajen Allah haka yake karɓa daga wajen shehi. Yadda Allah zai ce bari ya bari, haka Shehu ma in ya ce bari sai ya bari. To ai har yanzu baka zama musulmi ba. A'a, sai ya zama Allah nasa ne a sama. In ya ce ka yi za ka yi, kowaye ya ce kar ka yi kuma ba za ka bi shi ba, nasa za ka bi. In ya ce ka bari za ka bari, kowaye kuma ya ce ka yi ba za ka yi ba, na Allah za ka bi. To wannan shine ka zama muwahhidi mai tauhidi. An gane ko? To da haka ana son mutum ya zama mai tauhidi har a lafuzan bakinsa, ba kawai sai a cikin ƙudurin zuciya ba. Babun la yuraddu man sa'ala billahi. Babun da yake bayani akan ba a hana wanda ya yi roƙo da sunan Allah. Mutum ne ya zo ya maka magiya ya ce dan Allah, to kar ka hana shi, amma fa da sharuɗa. An gane ko? Yana daga cikin sharaɗin ya zama abin da ya roƙe kan ma kana da shi. Domin wani zai zo ya maka magiya ya ce dan Allah ba ni baburin can na ƙofar masallaci, to naka ne? Kaga wannan bata taso ba, ba irin haka ake nufi ba. Dan kar ka juya mana karatu ya ce to ai malam ya ce ba a hana wanda ya roƙo da Allah, kawai ka tafi ka je ka tura babur ɗin mutane ka bashi. Ƙarya kake, kyauta da abun wani mugunta.
Ba a haka. Na biyu, kada abin da ya roƙe ka ɗin ya zamo haramun ne. Ya roƙe ka kai abin da Allah a asali ya ce ka ayi, to wannan roƙon nasa ba zai tashi wancan umarnin na Allah ba. An gane ko? Ya zo ya roƙe ka akan cewa ka taimaka masa wajen yin wani abin da ba daidai ba. Misali, ɓarawo ne zai yi wa mutane sata, sai ka gan shi sai ce dan Allah ka rufa min asiri, kar ka faɗa, kuma ya ɗauki kayan mutane. Sharaɗin ɗaya ne kawai, to mayar musu da kayansu, ina gani. Amma in baka mayar ba alhalin na gani kuma kai min magiya da Allah ka ce kan faɗa, wannan bata taso ba. Ba irin haka ake nufi ba. To sannan kai ya roƙe ka abin da kai kuma shi kaɗai kake da shi, kuma kai ma kana buƙata. Abinci ne kake da shi iya na cin yau, kuma sai wani ya zo ya ce dan Allah ba ni, kuma in ka bashi kai ma ba inda za ka samu, iya wanda kake da shi kenan. To a nan ba a ce ka biye masa ba. In za ka iya ɗan tsakura masa, tsakura masa. In ba za ka iya ba sai ka ba shi haƙuri, nemi a gaba, wannan ya fi ƙarfin iko na. An gane ko? To sannan kada ya zama mai sana'ar roƙo. Idan mutum ne wanda ka san mai sana'ar roƙo ne, maroƙi ne, ma'ana ƙarya yake yi ba buƙatar bace, kawai ya mai da buƙatar roƙon ne ya zame masa sana'a. Irin yadda za ka ga mutane sun tashi su yi ta rantsarantse kuma ƙarya suke yi, su yi ta magiya da sunan Allah kuma ƙarya suke yi. Ƙila ka gan shi a wannan masallacin ya zo ya yi irin wannan magiyar, a wani masallacin ba sai kuka sake haɗuwa, irin abin da ya faɗa a can aka taimake shi kuma ya zo yana sake faɗarsa a nan, to ai ka san ƙarya yake yi, ya riƙi roƙon ne sana'a. To irin wannan ba a ba su, domin ba shi taimakon ɓarna ne, ka taimake shi ne ya ci gaba da yi. To a ka'idar musulunci kuma ba a yadda ka taimaki maɓarnaci ba, wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ina fata an gane. To wannan da ire-iren su shi hadisi yake nufi, ba wani abin koma bayan wannan ba. Shi yasa ga abin da mai sharhi yake faɗa, ya ce lakin hadhal umum yahtaju ila tafsil, sai dai wannan gaman manzance da malam ya faɗa, la yuraddu ko la yaruddu man sa'ala billahi, mutum ba zai mai da wanda ya roƙe shi dan Allah ba, ma'ana ya hana shi. To wannan gaman manzance ne yana da buƙatar fashin baki, bi hasbi ma warada fil kitabi wa sunna, gwargwadon yadda ya zo a Qur'ani da kuma hadisi. Sai ce fa yajibu, ya zama wajibi, idza sa'ala sa'ilu, idan mai roƙo ya roƙi, malahu fihi haqqun, abin da yana da haƙƙi a cikinsa, to dole ne a bashi, ka baitul mali, kamar a dukiyar gwamnati. Yanzu wani ya je ya ce gwamna ya bashi kaza kuma ya haɗa shi da Allah, dole ya bashi, saboda daman ma kuɗinsa ne da haƙƙinsa a ciki. Ina fata an gane. Kaga da bambanci da ya zo ya roƙe ka kuɗinka, kuɗinka wannan naka ne, amma kuɗin jiha na me? Na 'yan jiha ne. Da haka in wani ya samu gwamnansa ko wani ciyaman ɗinsa ya ce dan Allah ba ni kaza, in ka bashi daman fa kuɗinka saka bashi, ba ka da hujjar ka hana shi. Ina fata an gane. To wannan yana da bambanci. Abinda mutum yana da haƙƙi a ciki ya roƙi a bashi, wannan daban. Amma abin da bai da haƙƙi a ciki ya ce a bashi, to wannan akwai dubawa, sai an duba halin mai abin, shi ma yana da buƙata, yana da wani bayan wannan. Ina fata an gane, da sauran sharuɗa. Da aka fayyuta minhu ala qadri hajatihi, idan abu ne wanda yana da haƙƙi a ciki kamar dukiyar gwamnati ya roƙa, to za a bashi amma gwargwadon bukatarsa. Wa ma yastahiquhu, kuma za a bashi gwargwadon abin da ya cancanta, wujuban, dole ne haka. Wa kadhalika idza sa'ala al-muhtaju, haka nan idan mabukaci yayi roƙo, ya roƙi man fi malihi fadlun, wanda yake da rara cikin kuɗinsa. Mutum ne ya zo ya roƙe ka 1,000, kuma kai kana da 10,000, da ka kuɗin da kake da su sun ɗari ma naka buƙatar, kana da 'yan canji, to sai ya roƙe ka daga canjin naka. Fa yajibu an yu'tiyahu ala hasabi halihi wa mas'alatihi, to a nan ma wajibi ne ka bashi gwargwadon halinsa, gwargwadon buƙatarsa, amma bisa ga sharuɗan da muka faɗa a baya. Yace khususan idza sa'ala man la fadla indahu, to amma idan ya roƙi wanda bai da ɗoriya akan buƙatar yau da kullum, 1,000 kake da ita, kuma 1,000 nan ita kaɗai ce za ta ciyar da kai abincin wuni yau, sai wani ya zo ya maka bara ya ce ba ni, to musulunci bai ce da kai dole ka ɗauka ka bashi ba, in dai ita kenan kake da ita. Fayustahabbu an yutiyahu ala qadri halil mas'uli ma la yadurru bihi wa la yadurru ailatahu. To a nan zaka bashi mustahabbi ne in kai ba za ka cutu ba.
Akwai abin da zaka iya ba wani kai ka haƙura kuma ba tare da ka cutu ba. To ana so in dai mutum ya maka magiya da sunan Allah, in dai in ka ɗauka ka bashi kai ba za ka cutu ba, to an so ka bashi. Kuma in ka ɗauka ka bashi iyalanka ba za su cutu ba, kai ma ana buƙata a gidanka, to sai ka ɗauka ka bashi. Amma matuƙar a gidanka za a cutu in ka ba da wannan abin, ko kai za ka cutu in ka ba da wannan abin, to duk magiyar da zai maka ba a ce ka ɗauka ka bashi ba. Domin a ƙa'idar musulunci ba a so ka yi kyautar shiga ɗaka ai kuka. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afu. Sun tambaye ka me za su ciyar, Allah ya ce ka ce abin da ya ƙaru akan buƙatunku na yau da kullum wanda ba ku buƙata shi aka ce ku bayar. An gane ko? Amma duk abin da bai ƙaru akan buƙatar ka ba, kai ma kana da buƙatarsa, bai maka rara ba, iyalanka suna da buƙata, ba su wadatu gabaransa ba, to ba a ce ka ɗauka ka ba wani kai ka zo kana cikin damuwa ba. Mala ya ce wa in kana mutarran wajaba an yu'tiyahu ma yadfa'u daruratahu. Idan mutum yana cikin matsananciyar buƙata kuma zaka bashi abu, to in an tabbatar da buƙatar tasa ba ta ƙarya bace, dole ne a bashi gwargwadon abin da zai kawar da buƙatar tasa. Ina fata an gane. A nan kuma abin da ya kamata mu lura da shi da kyau shine, kenan kaga wannan yana nuna duk lokacin da mutane suka zo suka yi roƙo, ya kamata a ce muna da wani kwamiti na bibiyar maroƙa. Ko duk lokacin da wani ya zo ya same ka personally ya maka roƙo, to ya zama kana bibiya, ka bincika wannan abin da ya faɗa gaskiya ne, ma'ana in kana da shakku game da shi kenan. To in gaskiya ne sai ka bashi gwargwadon buƙatarsa, in kana da abin da za ka biya masa buƙatar. Kada mutum ya zo maka da buƙatar 10,000 kuma kana da 10,000 amma ka bashi 2,000, ai baka biya masa buƙata ba. Kuma ya roƙe ka da sunan Allah, kuma wannan abin ba tilasta ba buƙatar ka ce ta asali ba, ka fi ƙarfinsa. To a irin nan ka aikata laifi, ka aikata abin da shari'a ba ta so. Ina fata an gane. To wannan dai shine ka'idojin da ya kamata mu lura da su. Malai ce an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhuma, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man sa'ala billahi fa'atuhu, duk wanda yayi roƙo da sunan Allah to ku bashi. In dai kun tabbatar ba maroƙi ba ne, ba mai da sana'ar roƙo yayi ba, ma'ana ba mai da roƙon kai sana'a yayi ba, kuma ya zama abin nan kuna da ikon bayar da shi, ba abu ne wanda kuma kuna cikin buƙatarsa ba. Wa man ista'adha billahi fa'izuhu, duk wanda ya nemi a tsare shi da sunan Allah to ku tsare shi. Mutum ya ce maka dan Allah kare ni, to dole ka kare shi. Matukar in ka kare shi ba za ka cutu ba, matuƙar ba kare shi za ka yi dan ya aikata laifi ba, matuƙar ba laifi yayi wa wasu ya zo neman mafaka a wajenka ba dan ya suturta da kai ya zama yana cutar da wasu, wannan ne ba a yadda ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce la'ana Allahu man awa muhditha, Allah ya tsine wa duk wanda yake kara mabarnata. Mutum yayi laifi ya shigo gidanka ka bashi mafaka, ɓarawo yayi sata ko kai babansa ne ko babarsa ya shigo gida a guje a ce baya nan in an biyo shi, to wannan haramun ne. Duk wanda ya ɓoye wani mai laifi Allah ya maɗaukakin sarki ya tsine masa. To banda irin wannan. Da haka duk wanda ya nemi a kare shi kuma ya yi magiya da sunan Allah, manzo Allah ya ce to ku kare shi, ku tsare shi. Wa man da'akum fa ajibu, duk wanda ya gayyace ku wani taro nasa to ku amsa masa, ku je. Amma matuƙar taron ba na saban Allah ba ne, matuƙar babu wani abu da zai shiga cikin tsari na rayuwarku wanda zai matsa muku. Misali, za ka je makaranta sai wani ya gayyace ka taron biki, to matuƙar in baka je makarantar ba akwai cutuwa, ko za ka tafi sana'a ka in baka je sana'a ba za ka cutu, to kaga ba za ka je biki kai kuma ka cutar da kanka ba. In haka ne sai ka bashi haƙuri, sai ka bashi uzuri. An gane ko? To haka nan malamai suka ce matuƙar taron babu saɓan Allah a wajen. Mutum ne ya gayyace ka biki, kuma a bikin nan za a yi shaye-shaye na kayan maye, ko mata za su fito tsirara su rawa a gaban mutane, to ba za ka je ba. Sharaɗi ɗaya ne, sai dai in ka je za ka hana, ko in ka je aka ga idanka ba za a yi ba, to a nan ne sai ka je don ka hana ɓarna. Amma in ba haka ba to ba a ce maka dole ka je ba. Amma in duk babu waɗannan uzurarkan, to asali shine idan musulmi ya gayyaci ɗan uwansa musulmi wani taro to ya je.
Domin wannan yana sa danƙon zumunci, yana sa ƴan uwantaka, yana sa ƙaunar juna. To shi yasa musulunci ya umarni da haka. Da haka manzo Allah ya ce wa man da'akum, duk wanda ya gayyace ku wani abu nasa, fa ajibuhu, ku amsa masa, ku je masa. Wa man sana'a ilaikum ma'rufan, kuma duk wanda ya muku wani abin alheri, fa kafi'uhu, to ku yi masa tukuici, ku rama masa. Idan mutum ne ya maka wata kyauta, to ana so kai ma kai masa wata kyauta. Shine abin da da Hausa muke ce da shi me tukuici, yaba kyauta tukuici. Na sha gaya mana cewa asalin tukuici na wanda ya kyauta ne, ba na ɗan aike ba ne. Yanzu da wani zai turo min da miliyan 10, to ni ma sai in dunkuli wata miliyan 15 sai in tura masa, misali kenan. Haka musulunci yake so. Ku gane, kyauta aka ce ba sadaka ba. Ita sadaka ce ake bawa wa nakasashe wanda kafi, amma ita kyauta kana ba wanda ya fi kama. Yanzu wani zai je gaida shugaban ƙasa, sai ya tafi masa da malfa da rigar saƙi, kayan al'ada ko? To shi kuma so ake in ka je ka kai masa malfan nan da rigar saƙi, shi kuma ya baka wata miliyan 100 ka dawo. To ina haɗi tsakanin malfa da rigar saƙi da miliyan 100? Ai ba haɗi. To wannan girma kenan. Shi babba idan kai masa ƙaramar kyauta, kai ka ta ƙarƙare, ka yi iya ƙarfinka, to shi kuma ya maka ninkin ba ninki. To wannan shi ake nufi da mukafa'a, shine yaba kyauta tukuici. An gane ko? Na sha buga mana misali, a da ana yin wannan a ƙasar Hausa. ‘Yan uwanka daga ƙauye sai ya taho ya kawo maka zakara ƙwaya ɗaya, tun daga Katsina ya taso ya zo Kano ya kawo ma zakara ɗaya. To abin da ake nufi, kai kuma in zai tafi sai ka ɗauki ‘yar miliyan, ‘yar 100,000 sai ka bashi. Ina haɗi tsakanin 100,000 da zakara ɗaya? Ai ba haɗi. To amma haka ake so. Shi tun da ya yi iya ƙarfinsa ya kyautata, to kai ma sai ka yi iya naka ƙarfin. Shi in ana yin haka to roƙo zai ragu, roƙo zai ragu. Kuma a cikin wannan akwai kare mutunci. Duk mutumin da ya ɗan kawo maka ɗan zakara daga ƙauye, ai daman buƙata ce, so yake shi ma ka ɗan masa wani abu. To amma kaga yayi kawaici, ya kare mutuncin kansa, bai zo ya ce ba ni ba dan Allah, yayi maka magiya ya roƙe ka. To wannan sakayawar da yayi ɗan baka wani abu, kai kuma sai ka fahimta sai ka bashi babba. To wannan shine abin da ake nufi. Wannan ababin kyauta ne. Ita kyauta kana yi wa wanda ya fi ka arziki, amma sadaka ita ce ba ka yi wa sai na ƙasa da kai. Ba wanda ya fi ƙarfin kyauta duk duniya. Wanda ya fi kowa kuɗi a duniya ana iya masa kyauta. Akwai wani hamshakin mai kuɗi a garin nan, za a yi biki a gidansa wata rana, ake hira da shi, me ya fi ƙayatar da kai da burge ka? Ya ce abin da ya fi ƙayatar da ni da burge ni, duk da kuɗin da nake da shi, amma wata cikin tsofaffin da suke min aiki a gida, da aka zo za a yi bikin nan, ta zo ta kwance gefen zaninta ta fito da 200, ta ce to ga tawa gudunmawar. Shi fa ya ba 200 200 malala gashin tinki a baya, amma aka kawo masa gudunmawar 200. Ya ce to wannan ya burge ni. Saboda a ka'ida shi ɗan adam duk wadatarsa haka Allah ya yi shi, bai ƙi shi ma a bashi ba. Da haka kada ka yadda shi ɗan da zuciya su rinka nuna maka to ai yana da shi, me za ka bashi? A'a, yo kai ma in wannan za a duba ai ba za a baka ba. Da haka ka duba shi ma akwai wani abu, duk wadatarsa akwai abin da yake buƙata. Yanzu sai ka ga mutum yana rayuwa a Abuja, ya fi ƙarfin naman kaza, ya fi ƙarfin kaza, amma yana buƙatar gyaɗa motsin gemu mai gishiri. Yanzu in zaka je gaishe shi kawai sai ka sa a yi maka lafiyayyen gyaɗa mai motsin gemu sai ka kai masa. To wannan gyaɗar shi a wajensa ta fi naman kaza, saboda naman kaza ya wuce wajen, ya fi ƙarfinsa. To shi kuma in zaka taho kila sai ya baka wasu 'yan kaya ne, wasu 'yan turarurruka ne, 'yan kaza, abin da kai kuma sun fi ƙarfinka. To kaga an yi trade by barter. To wannan shine abin da ake so a koya mana, mu zama masu alheri. Duk girman mutum bai wuce kai masa alheri ba. To kuma duk wanda ya maka alheri ana so karama da alheri. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Duk wanda ya alheri zai so shi ma a yi masa alheri. To da haka manzo Allah ya ce wa man sana'a ilaikum ma'rufa, duk wanda ya muku alheri ya kyautata muku, fakafi uhu, ku yi masa tukuici, kuma ku kyautata masa. Fa in lam tajidu, idan ba ku samu abin da ma tukafi'unahu za ku yi masa tukuici da shi ba, fad'u lahu, ku yi masa addu'a. Idan mutum ya zo ya maka wata kyauta, baka da abin da zaka iya mayan masa, duk ka duba ka bincika babu, to sai kai ta kwarara masa addu'a, kai ta masa addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta turauna A wata ruwayar hatta tarawna, har sai an jiyar da ku a zuciyarku, ko har sai ku kun gani a zahiri, annakum qad kafa'atumuhu, kun biya shi. Domin akwai addu'ar da zaka kwarara wa mutum, shi kansa zai gamsu wannan addu'ar tafi wannan kyautar da ya maka. Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, Allah tun yana amin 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 har ka gajiyar da shi ya kasa amsawa, to ya san ka biya shi. Duk abin da zai baka in Allah ya masa wannan, ko abin da ya baka in Allah ya masa wannan abin da ka roƙa masa, shi ya ci riba sama da kai. Ina fata an gane. To kada ya zama ka karɓi kayan mutane, kai ba kai musu tukuici ba, kuma kai ba kai musu addu'a ba, to ka zama cikakken azzalimi. Akwai mutanen da sai ai tai musu kyauta, ba ma su ce sun gode ba, su ba sa cewa sun gode, ba ma su ɗauka su biya ba, su ba sa biya. Yadda ka san duniya an turo mutane ne su bauta musu. To wannan ba daidai ba ne ba, wannan kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yashkurun nasa la yashkurullaha. Duk mutumin da mutane in suka yi masa alheri ba zai ce na gode ba, to ko Allah ne ya masa ba zai ce ya gode ba. Ko yana cewa Allah na gode, to na goden da yake cewa Allah bata isa ba. Domin Allah in zai maka abu ba direct yake maka ba, indirect yake maka. Idan yanzu kaga wani ya kawo 100,000 ya baka, asali Allah ne ya baka, amma ya amfani da shi ya miƙo ma. To a ka'ida in dai ka yadda ɗan aike alheri ya kawo, to shi ma kai masa godiya. Yi wa ɗan aike godiya, godiya ce gawa wanda ya aiko. Amma cin mutuncin ɗan aike, to cin mutuncin wanda ya aike ne. Da haka mu gane wannan. Wani za ka ga an masa kyauta ana wani ka gode, sai na gode, to ya karɓi kayansa ba. To wannan cikakken butuli kenan, cikakken la'imi kenan. Abinda Larabawa suke cewa la'imi, la'imi shine da Hausa ka ce ƙaramin mutum. Shi ƙaramin mutum bai san girma ba. Akwai ƙaramin mutum fa, ba ina nufin mai ƙaramin jiki ba. Yawa ku dai Hausawa ne, za a ce wani ai ƙaramin mutum ne, ma'ana bai da kyawawan ɗabi'u, bai san mutuntaka ba. Shi lokacin da aka biyo masa da hanyar arziki a lokacin yake iskanci, irin abin da Bahaushe yake cewa komai ka haɗa da jaki sai ya ci kara. To wannan karanta kenan. To Allah baya son la'imi, ƙaramin mutum. Kullum ana so mu zama kiram, manyan mutane, ba manya na jiki ba ka zama shirgege ba, haka ake nufi ba. Ka zama mai ɗabi'un girma. Akwai kalmomin da ka fi ƙarfin aji su daga bakinka saboda girma. Yanzu ni kamar ni a ce ina faɗar kaza, wannan ai sai yara. To amma akwai mutanen da ba sa sanin sun girma, kowace magana ta zo daga bakinsa zai iya faɗa, bai san shi babba ba ne, ya girma amma girman shekaru. To kaga wannan ƙaramin mutum ne. Kowa ya tanka sai ka tanka masa, to ka zama ƙaramin mutum kenan. Babban mutum baya kula ƙanana. Safasiful umur. Yanzu kana tafiya ne a hanya, wannan kare ya haushi, wannan kare ya haushi, sai ka tsaya kula shi, to sai a kasa gane waye karan, kai ne ko shi. Amma babba baya kula haushin kare, tafiya kawai kake yi. Kare bashi da karnuka ƴan uwansa. To wannan shine girma. Da aka mu zama manyan mutane, ba girman shekaru ba, ba girman jiki ba, a'a girma na ɗabi'u, makarimul akhlaq. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Kyawawan ɗabi'u kenan wanda manzo Allah ya zo wa duniya da su. Annabi akwai mutanen da da yawa suka girme shi ta fuskar haihuwa, amma ta fuskar girma na ɗabi'u ba wanda ya kai shi. Shi yasa baffansa Abbas ibn Abdul Muttalib dan uwan mahaifinsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ciki guda, kuma ya girma annabi a shekaru. Aka tambaye shi aka ce wai kai da annabi waye babba? Ya ce a'a, annabi ne babba, amma ni aka fara haihuwa. Kaga magana a fili kenan. To da haka lalle mutane su zama masu girman ɗabi'u, masu kyawawan ɗabi'u, masu yin abin da ya dace. In an girma a san an girma, in ji mai waƙa, dan Allah a rinka tunani. Rawahu Abu Dawud wan Nasa'i bi sanadin sahihin. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da Imam Nasa'i da kuma sanadi ingantacce. Malai ce fihi masail, wannan babi a cikin sa akwai mas'aloli, abubuwan da ya kamata mu lura da su ƙwarai da gaske. Al'ula, mas'ala ta farko, i'azatu man ista'adha billah, tsare duk wanda ya nemi a tsare shi da sunan Allah. An gane ko? Duk wanda ya ce dan Allah rufa min asiri, matuƙar rufa asirin nan nasa ba cutarwa ne ga wani ba, to rufa masa asirin. Duk wanda ya ce dan Allah kare ni, matuƙar kare shin nan ba sako zai aikata ba, ba cutarwa ne ga wani ba, to kare shin.
An gane ko? Ba dan shi ba sai dan wanda ya kira suna, shine Allah. Athaniya, mas'ala ta biyu, i'ta'u man sa'ala billah, bawa duk wanda ya roƙo yayi magiya da sunan Allah. To kaga wannan yana nuna mana in za a yi roƙo da sunan wa ake roƙo? Allah. Kuma da sunan Allah ne kadai idan mutum ya roƙe ka zaka biyo wannan buƙatar tasa, zaka cika wannan buƙatar tasa bisa ga sharuɗan da muka ambata a baya, in dai zaka iya, in dai abin ba cutarwa ba ne, in dai abin bai fi ƙarfinka ba, in dai ba haƙƙin wani ba ne da sauransu. Amma yau zaka ga mutane suna roƙo har da sunan annabi, dan annabi, dan kabarin Shehu wani, dan kaza, dan kaza. To asali wannan babu shi a addinin musulunci. Dan Allah shine asali. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku kiyaye Allah da kuke yi wa junan ku magiya da sunansa. Wal arhama, kuma ku kiyaye zumunci, ma'ana kar ku yanke zumunci. Athalitha, mas'ala ta uku, ijabatu da'awa, amsa da gayyata. A wannan darasi, a wannan babi, mun ji cewa in an gayyaci mutum waje, in dai ba na saban Allah ba ne, in dai bai ci karo da wani abin da yake na wajibi ba, to ya amsa, dan a samu danƙon zumunci da ƙauna da fahimtar juna tsakaninsa da ƴan uwansa musulmai. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, almukafa'atu ala sani'a, tukuici ga wanda ya maka alheri. A musulunci akwai tukuici, an gane ko? Shi yasa ɗaya daga cikin malamai, Ibn Hazm, ya ce idan kai wa mutum kyauta kana neman ya maka tukuici sai bai ba, koma ka karɓa kayanka. Ɗan ƙauye ne ya zo ya kawo zakaransa da tsuntsiya ta laushi da ta kwakwa. Kwana biyu ya ce to zan koma gida, aka ce to a sauka lafiya. To sai ya ce to a bani zakara na. In an ce ba a sauka to ai da domin yin hakan da yayi ba laifi ba ne, kuma shi ma ai masan ba laifi ba ne. Man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, anna du'a mukafa'atun liman lam yaqdir ala illa alaihi. Ita addu'a tukuici ce ga wanda bai da abin da zai yi tukuici sai na addu'a. Amma kar ka zo ka riƙe kuɗinka a aljihunka kuma ka yi wa mutane addu'a. Asali shine ka biya su, kai musu kyauta, kai musu tukuici in sun kyautata maka, amma baka makale da addu'a ba. An gane ko? Kamar mai kuɗi ne ya zo ya ta azumin Litinin da Alhamis, amma ya ɓoye kuɗi, talaka suna ta yunwa. A gwanda ka ci abincinka ka ba wa talakawa kuɗi kawai malam. In dai talaka zai shiga aljanna da azumi da sallar dare, to kai mai kuɗi ba da wannan zaka shiga ba. Shi mai kuɗi yana shiga aljanna ne bayan imani da kuma me? Da kyauta da kuɗinsa. Da kyauta da kuɗinsa. Amma wasu masu kuɗi ba su fahimci wannan ba, sai suka ɗauka kawai yadda talakawa suke sallah shi ma ya sallah ya sha kuma sallah. A in talaka ya yi sallah ta kai mar, to kai sallah kaɗai ba za ta kai maka ba. Shi yasa sahabbai masu kuɗi daga cikinsu ba su taƙaita da sallah kaɗai ba. Shi yasa talakawa suka yi kishi suka kawo su ƙara wajen annabi, suka ce ya Rasulullah, zahaba ahlud dusuri bil ujuri, masu kuɗi fa sun tafi da lada. Manzo Allah ya ce wa ma za ku, me yake faruwa? Sai suka ce yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suna sallah kamar yadda muke yi, suna azumi kamar yadda muke yi, amma fa su suna ba da kuɗi. To ashe haka ya kamata mai kuɗi ya kasance. Amma kawai wani mai kuɗin sai kaga kullun ya lafe, sai dai azumin Litinin da Alhamis, amma kuɗinsa ina? A haɓa bawan Allah, Allah ya baka kuɗi, dama ya baka ta shiga aljanna mai sauƙi, bayan ta sallah, bayan ta azumi. To kai kuma kar ka taƙaita kanka a iya wancan. In ma ka taƙaita kanka a iya wancan, wallahi ba zai kai ka ba, ba zai kai ka ba. Dole ne kai tunda kana da kuɗi wani nauyi ya hau kanka kuma sai ka sauke shi. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu kabirun bima ta'malun. Da ka kar ka kuskura mutuwa ta zo maka kana tanƙaho, ai kayi ta azumin Litinin da Alhamis, ai kayi ta zuwa umra. To kuma talakawa mayunwata a danginku nawa ka ɗauki nauyi? Talakawa mayunwata maƙotanka nawa ka taimakawa? To dole sai wannan ya shiga lissafinka, domin an baka kuɗi wancan ba a bashi ba.
In an tashi hisabi shi banda na kuɗi a tare da shi domin bayi da su, kai ko sai na kuɗi sun shigo, sai na kuɗi sun shigo. To da ka musan wannan magana cewa za ka yi wa mutane addu'a in sun maka alheri, sharaɗinta shine sai in baka da me kuɗin da za ka rama musu biki, za ka rama musu kyauta, za ka yi musu tukuici. Ina fata an gane. Ta shehunnai ne da suke irin wannan danci da gumin muridai. Ka zo ka wuni ka ne wa Shehu aiki, sai ya ce wai zai ma addu'a, bayan fa yana da kuɗi. Addu'a kai ma kai wa kanka ma. In dai ta zama dole ba zai maka ba sai ya taɓa haƙƙin ka, to ya bar addu'a sai ya baka kuɗin ka. Yasa an ce wani muridi ya wuni yana aiki a gidan shehunsa, ya gama, aka zo aka yi lissafin kuɗin aikinsa. Shehu ya ce to mu biya ka ko mu maka addu'a? Ya ce Allah gafata malam, ai mun biyun, wanne ne ba na so? A bani kuɗi na kuma ya mun addu'a, duk abin so ne. Sai Shehu ya ce a'a, mu ba mu haɗa biyu, sai dai mi ɗaya. Sai ya ce to a bani kuɗi na. Ai gaskiyarsa kenan ko? A faɗi gaskiyarka na ɗaure, ya ce a sake ni a bani ‘yan kayana. A ƙarshe ma aka ce da ya fusata ya ce ba ni kuɗi na, in ya so ka tsine mun, wannan kai ta shafa. Amma wannan wayo ne kawai, ka tara kuɗi amma ba za ka biya mutane haƙƙinsu ba, sai ka ce za ka yi musu addu'a saboda wayo. A'a, addu'a ta wanda bai da kuɗi ce. In kana da kuɗi ka yi hidima da kuɗinka, in kana da kuɗi ka biya mutane haƙoƙinsu, amma kar ka ce za ka yi musu addu'a. A'a, ba haka Allah yake so ba. Wannan shine darasinmu na ƙarshe ko inda za mu tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muke kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.